Jagora, da girma babanmu, kakanmu, elder statesman by excellence na tarayyar Najeriya, Alhaji Tanko Yakasai, shugaban majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa da sauran duka jagorori da suke nan, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, shugaban jam'iyya ta tarihi da suka shafi al'ummar da wannan ƙasa baki ɗaya. Ranka ya daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina so fara godiya ga Allah da ya ba mu dama zuwa wannan ziyara. Kuma ina so daɗa gode masa da Allah ya ba shi wannan baba namu yawan rai da lafiya, kuma har ya kai waɗannan shekaru masu yawa masu albarka. Mune masa addu'a Allah ya ci gaba da ba shi lafiya da yawan rai ta yadda za mu ci gaba da amfana da irin shawarwarinsa da irin addu'o'i da yake mana a wannan jiha da ma ƙasa. Wanda Allah ya sa ya kai irin wannan shekaru sai ya gode wa Allah, kuma duk masoyansa da ‘ya'ya da jikoki da iyali duka da jiha da ma ƙasa wanda dukkan al'umma sun amfana, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, ta irin shawarwarinsa da kuma yadda ya amfani da dama da ya samu a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wannan shekaru na tabbata in shi ya duba ko mu muka duba, misali a jihar nan, wanda Allah ya sa yi shekaru irin wannan, to na tabbata ba su da yawa. A rayuwa wasu abubuwan mutum ne yake yin ƙoƙari da yarda Allah ya cimma wa'annan abubuwa. Waɗansu abubuwan ba na ƙoƙari ba ne, domin mutane da yawa sun yi ƙoƙarin Allah ya ba su irin wannan dama, amma Allah bai ba su ba, kuma su ne ma suka fi yawa. Allah muke daɗa godiya ga Allah bisa ga rayuwa ta Malam Tanko Yakasai, wanda dukkaninmu nan mun amfana da irin maganganunsa da irin aikace-aikacensa da wasu abubuwa ma na musamman wa'anda muka nemi imana wa'anda ya yi. Na ƙarshe mu a gurinmu wanda ba za mu taɓa manta da shi ba, lokacin da muka kafa ƙungiyarmu, wanda muka roƙe shi ya zo ya taimaka ya ƙaddamar mana da ita a Conference Center kafin zaɓen 2023. Duk da shekarunsa, haka ya zo gurin nan ya zauna tun da aka fara wannan taro har aka gama, yana nan.
Kuma ya tashi maganganu muhimmai na tarihi wanda da yawa ko ma gabaki ɗaya mu a gurin ba mu san su ba. Wannan ya shiga tarihin irin tafiyar mu ta ƙasa, ba magana ake yi ta gwamnatin jihar Kano ba, wanda tun muna ƙanana muke hango su, muke sauraron su, muke jin su, har Allah ya sa gashi yanzu mun kai ya zauna a kujera ya ce ni ma in zauna a kusa da shi. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan siyasa, manyanmu da ƙanana, mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin abubuwa na alheri. In mutum yana so ya samu samfur ya gane, ya zo ya duba tarihin Malam Tanko Yakasai. Ya yi siyasa mai tsafta, ya yi siyasa ta ci gaba, ya yi siyasa ta rainon mutane, wanda da yawa ga mu nan 'ya'yan da ya haifa, na ji ƙirgar da yawa sai ba dai a faɗa kurum wanda zai iya tunawa. Ina jin guda nawa ne, Umma? Guda nawa ne?
Mu 19 ne.
23, huɗu sun mutu.
23.
Amma masu rai 19.
To nan gaba kuna ƙirga ku rinƙa samu a ciki. Domin shi uba ba haihuwa ce kaɗai ba. Uba harkar rayuwa sai Allah ya haɗa ku da wanda za ka ga wannan babanka ne. Domin mai hankali kullum kwanan duniya, musamman mu da muka rasa namu iyayen, sai ka ringa dubawa me babanka zai maka, me zai ce da kai, me zai sa ka, me zai hana ka. Sai ka samu wani mai daraja irinsa sai ka sa a gaba. Yayin da ya gaya wa wanda ya haifa ɗin ga inda za ku bi, in ya ganka a matsayin uba shi ma sai ya ce bi su ga hanyar nan. Saboda haka muna gode wa Allah da rayuwarka domin ta mana amfani, da fatan Allah ya ci gaba da inganta lafiya da yawan rai. Ba wai don kai kanka kawai da ko da iyalinka da ake ƙirga, domin al'umma, domin al'ummar da ta rasa shugabanni waɗanda suke da tarihi wanda za a tambaye su ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina arewa. Aka rasa shugabanni wanda an ga rami mutum na sa zai sa hannun shi kar ka sa hannun sa abin da yake ciki. To wannan al'umma tana cikin matsala ko matsala ma babba. Saboda haka madadina da duka iyali da dukkanin 'yan Kwankwasiyya da muke da su a jihar Kano da Najeriya da ma wajen Najeriya ga baki ɗaya, da jam'iyyar mu ta NNPP da ma ƙungiyar mu ta TNM wacce ka ƙaddamar, muna gode maka. Muna maka fatan alheri. Ganinka muna jin daɗi domin mun san abin alheri ne a gurinmu. Saboda haka mun gode da muka ce za mu zo, kuma aka karɓe mu, ka karɓe mu da kanka. Kuma babban farin cikin karɓar tamu ma, yadda ka zo gashi ka zauna kamar shekara 70 da ta wuce, wanda da idanunka da kunnenka da bakinka da ƙafafunka da dukkanin abubuwa da wanda yake babban da baiwar Allah. Da yawa mutane wanda suka shekaru irin naka, in an je sai a tausaya, ba wai tausayin shekarun ba, a'a, tausayin yanayi da aka samu kai. Mun gode wa Allah, mun gode wa dukkanin iyalinka Wanda na tabbata ba don irin gudunmuwar da suka bayar ba, wataƙila da tarihin ba haka yake ba. Na gode jama'a, salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da waɗanda suke cikin tawagarsa, na yi muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, kullum na ganka na ƙara jin daɗi a raina, saboda ina tuna irin girmamawa da kai mun lokacin ma da kake mulki, kana gwamnan Kano gabaki ɗaya, kana ba ni daraja irin wacce ya kamata 'ya'yan da na haifa a cikina su ba ni, suna ba ni, alhamdulillah. Kuma abin sha'awa shine yadda suke ba ni, haka kai ma kake ba ni. Bugu da ƙari, da ka tashi tura mahaifinka zuwa aikin umra, ka haɗa tare da ni. Duk girmamawa da za a wa mutum ba ta wuce a haɗa shi daidai daidai da mahaifa ba. Ba shi girman da ake baiwa mahaifa. Wannan girmamawa tana zuciyata kullum, wala mun sadu wala ba mu sadu ba. Domin kafin mu sadu da mahaifinka labarinsa nake ji, amma Allah da ikonsa ya sa ka haɗa mu da shi, ka biya mana muka yi tafiya, muka je ƙasar Masar tare da shi. Masar ne ko? Ko na manta? Amma dai mun yi tafiya ƙasar waje tare da shi, kuma wannan abin da ka yi mun, ba ni ba har 'ya'yana da jikokina ba za mu manta da shi. Duk girmamawa da mutum zai maka ba ta yi girmamawar ya haɗa ka da mahaifinsa ya ɗauke ku daidai wa daida ba. Banda shirin tafiya da ka sa muka yi da mahaifinka, duk wata harka da ta tashi taka lokacin da kana kan kujerar mulki, za ka sa da ni, kuma in na je za ka ban girma da darajar da kake baiwa duk wani mai girma kamar gwamna ko makamancinsu. Ina matuƙar godiya da wannan, ba kawai don sa ni cikin shugabannin gwamnati in za a yi wani abu ba, but don daidaita ni da mahaifinka da kake yi. In wani abu ya tashi, babban abu shine da ka shirya muka yi tafiya zuwa aikin hajji ne ko Masar ne? Na?
Na'am, shine aikin hajji ne.
Aikin hajji ne tare da shi. Babu shakka duk wanda ya aikin hajji, Ubangiji yana ba shi lada. Ubangiji ya faɗi ladan da zai bayar. Amma wanda ya shirya maka ka tafi aikin hajji, yana da rabansa da Allah ya tana don masa cewa zai ba shi rabo a kan wannan shiri da ya maka na ka je ka ziyarci harami ka yi ibada. Saboda haka ina matuƙar godiya saboda girmamawa da kake bani ta daidaita ni da mahaifin da ya haife ka. Lokacin da lamari ya tashi za ka sa shi a ciki, za ka sa ni a ciki, kuma har Allah ya karɓi ransa. Yana nan ko ya
Ya rasu.
Haka kake yin wannan girmamawa daidai da yadda 'ya'yan da na haifa a cikina Suke mun wannan har abada ba zan manta da shi. Wannan faɗa zuriyata duk sun san wannan, amma ina faɗa saboda abokan rakiyarka da 'yan jaridu su san irin darajar da kake mun, domin duk darajar da mutum zai maka ba ta kai ya daidaita ka da mahaifinsa. Ina godiya matuƙa. Wannan ziyara da ka yi mun ta ba ni dama in tuna maka kuma in gaya wa waɗanda ba su sani ba wannan darajtawa da kake mun, kuma har yanzu kana mulki ka yi mun, ba ka mulki ka ci gaba da yi. Kuma na tabbata 'ya'yana da jikokina suna jin daɗin wannan girmamawa da kake mun. Domin duk ɗan adam yana jin daɗin a girmama mahaifinsa. Ina godiya ƙwarai da gaske. Ina maka jajen rashin abokina mahaifinka da ya rasu. Ina ma fatan ni da kai Allah ya cika mana da kyau da imani.
Amin.
Shi kuma Allah ya kai shi gidan aljanna.
Amin.
Ya je mu tadda shi a can.
Amin.
Jama'a ku wanda kuka yi masa rakiya ku zo ku duba ni ku gaisa da ni. Ina gode muku. Yawan rai daɗinsa shine ka ga abin da da ba ka samu yawan rai ba, ba za ka gan shi ba. Da yawan ku nan ban taɓa ganin ku ba. Amma yanzu saboda yawan rai da kuma hulɗa da nake yi da shi tsohon gwamnan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta sa yau kuka zo kuka kawo min ziyara, kuma na san waɗansu a cikin ku. Waɗansu na san su.